Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Mahabir, wallafar Zizin Fasaha. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Ummu Hani ta buɗe jakarta domin ta fiddo kayan da take son sanyawa, musamman atamfa ko kuma leshi. Nan ta ga gaba ɗaya kayan nata babu atamfa ko kuma leshin, sai ƙananan kaya kawai. Sai wasu dogayen riguna guda biyu wanda Momi Umaima ta siya mata. Nan ta tsaya tana ta faman sharɓe kuka saboda tsabar takaici. Gashi duk rigunan haka suke, roba-roba ne, ballantana a ce ta yi yunƙurin canjawa zuwa wata wacce ta fi su. Haka dai ta tsaya ta rafka tagumi tana ci gaba da koke-kokenta. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ita babban abin takaicinta ma shine kayansu gaba ɗaya ɗingalallu ne, babu wacce za a ce ga wata ta kirki. Dan idan kuwa ta ma samu, to ƙarama ce daidai wajen cibi, kuma za ta kasance roba ce ko kuma net, ko kuma da ita da babu duk ɗaya. Gwamma dai rufin asirinta ta haƙura da ta jikin nata kawai don ta fi su kirki ma. Komawa ta yi ta kwanta a hankali, ta saki kitson gashin kanta ya sauko, duk ya zubo mata har ƙasan ƙirjinta, wajen cikinta zuwa baya wajen ƙugunta. Ta sa zarazaran fararen yatsun hannunta ta ƙasan shafaffen cikinta da babu abin da take ji a lokacin sama da wata irin muguwar yunwa da ta hayyaci rayuwarta. A hankali ta lumshe idanuwanta, ba a fi minti 5 ba ta ji ana son turo ƙofar. Ita sam ta ma manta da ta sa wa ƙofar key, bare da ta gama ta je ta buɗe. Ita sam ta ma manta ta sa wa ƙofar key. Shi kuwa Mahabir cikin fushi da takaici yake dukan ƙofar. Ya ɗaga murya sosai ya ce, "Ke village girl, wato har kin samu ƙarfin gwiwar sa wa ƙofa key kenan daga fitata? Za ki zo ki buɗe mun ko kuwa sai na ɓata miki? Banda kin ma raina min hankali, har ni za ki rufe wa ƙofa? Ko an faɗa miki kin kai cikar matsayin da za ki ajiye wani abu da zan nema a gare ki don taƙamar muna ɗaki ɗaya da ke? Wanda suka ɗara ki ma a komi na fi ƙarfin yin mu'amala da su, ballantana ke stupid girl." Allah sarki Ummu Hani, da sauri ta yi wani irin miƙewa zaune har gefen cikinta na ƙulle mata don jin hayataccen muryar tasa. Dafe kanta ta yi da hannunta ɗaya da ta ji wani Dafe kanta ta yi da hannunta ɗaya da ta ji ya wani sara mata, ta ce, "Wayyo ni Ummu Hani, wannan mutumin wallahi ba ƙaramin hatsabibin masifaffe ba ne, Allah ya haɗa ni da shi." Da sauri ta ƙarasa miƙewa jin yadda yake dukan ƙofar ɗakin uwa zai ɓalla ta ya shigo. Ta ce, "Gani nan, haba malam, ba na son takura fa." Ta yi maganar ciki-ciki tana murguɗa baki kamar yana ganinta. Tana yi da buɗewa kuwa wani sabon rankwashi zazzafa ta ji ya sakar mata tsakiyar kanta. Tare da kama kunnenta guda biyu da hannayensa ya murɗe su, har wani cije labbansa yake yi da haƙoransa. Zubewa ta yi a wajen ta saki ƙarar kuka na azabar zafin da ke ratsa ta. Dan ji ta yi gara a ce ya yi mata marukan da ya saba ɓallo mata da wannan irin sabuwar muguntar tasa mai gigita hankali. Cikin kakkausar murya gaba ɗayanta ya dube ta ya fara magana. Yana wani irin ƙara murɗe mata kunne yana cewa, "Wallahi idan kika kuskura gege rashin kunyarki ya ƙara kwasarki har ya kai ki ga sake rufe min ƙofa, Allah kuwa sai kin gane shayin ruwa ne, marar kunyar banza kawai." Yana gama maganar ya ingije ta, ta yi baya ta faɗi daga zaunen da take, har ƙugunta sai da ya amsa da ɗan ƙarfi. Ta ce, "Wash," tana shafa ƙugun nata, don ji take ga alama kam a maksan yau ya yi da lalata mata ƙugun nata. Ta yi maganar tana murza ƙugun nata da take ji kamar zai ɓalle ƙasa ya faɗo, tsabar faɗuwa da ta sake yi a samansa. Da kallon raini da harara ya bi ta, ya daka mata wata tsawar ya ce, "Za ki tashi a nan ko sai na miki dukan tsiya, kina wani kanan naɗa a ƙasa sai ka ce wata maciji ko?" Da sauri ta miƙe, ta manta da wani ciwon ƙugu, sai dai kawai ganinta ta yi a gabansa tsaye tana turo ƙirjinta gaba ta hanyar murza kwankwasanta da take yi da hannayenta kamar mai shirin haihuwa. Sauke idanuwansa yi daga fuskarta zuwa ƙirjinta da sauri, ya sake ɗauke fararen idanunsa.
Gami da taɓe baki, ya ajiye mata leda ɗaya daga cikin wanda ya shigo ɗakin da su guda biyu. Ya yi juyawarsa ya wuce ɓarinsa, yana jin wani abu yana tsarga masa a jikinsa, amma ya kasa fahimtar ma'anar cikakken hakan. Hankali ita ma ta bi shi da kallo, don har a lokacin hannayenta na saman kwankwason nata. Sai daga bisani ta ɗauki ledar ta koma bisa katifarta, ta zauna ta buɗe ledar, ta ga kaza ce gasasshiya, sai Hollandia yogurt guda biyu. Ɗago kanta ta yi ta ɗan saci kallonsa ta tsakiyar net ɗin, ta ga ya ɗauko briefcase ɗinsa ya buɗe tare da fiddo laptop ɗinsa ya kunna, kamar an ce ya ɗago shi ma, karab kuwa suka haɗa idanuwa. Da sauri ta janye idanuwanta akan nasa, tana jin wani irin fitinannen faɗuwan gaba, ganin yadda ya sauya fuskarsa daga kama ta da yayi tana kallonsa. Shi kuwa ƙara haɗe fuskar nan tasa yayi, cikakken baƙar giran nan tasa ya kusan matse ta da juna tsabar haɗe rai da yayi. Daga nan inda yake ya buɗe muryarsa sosai ya ce, "Wai ke dan Allah mayyar ina ce ne? Tuntuni fa ina lura da ke masifar nacin kallo ne da ke tun a Najeriya. To wai ma tukun me kike da buƙata ne a yi miki?" Zumburo baki ta yi ta fara ƙunƙuni da faɗin, "To ni me zan kalla a nan wajen ma? Masifar ka kome, ko kai da wani ido ka san ina kallon naka? Kuma kai ma ai kana kallon nawa ehe." Ya ce, "Ke? Me kike cewa? Ina fa jinki, wato ni ne kike wa ƙunƙuni ko? Wallahi yarinyar nan fa ki kiyaye ni, dan zan iya zagayowa har nan wajen naki na ɓaɓɓalla ki dukkanki." Jin ta yi shiru ta ƙyale shi yasa ya ƙara fusata, ya ture laptop ɗin daga saman cinyoyinsa ya ce, "Okay, kin ma mai da ni madman ko? Ina miki magana amma kin min shiru ko? Za ki faɗa min wanda kike wa ƙunƙuni ko sai na zagayo ki?" Ɗagowa ta sake yi a karo na biyu tana yatsuna fuskarta da leɓanta. Da ƙyar ta ce, "Ba fa da kai nake ba a Maxon, to da uban wa kike ne eh? Ni fa abincin ne na ga bana son irinsa shi yasa." Ji ta ya ce, "Daman ai duk abin da baki so, to ni shi nake da burin yi, dan dama ban siyo miki dan na burge ki ba. Idan kin ga zaki ci ki ci, in kuma ba za ki ci ba to ki zubar, nan matsalar ki ce, cikin ki ko kuwa nawa. Ko kuma ai ga kicin can a ƙasa, sai ki je ki girka da kanki ki ci idan kin samu abin girkin ma a cikin sa. Wawayar yarinya da ke kawai mai sakawa mutane ciwon kai." A nan shiru suka yi dukkaninsu, babu wanda ya ƙara furta ko e. Shi ci gaba ya da daddanna laptop ɗinsa ma, tana hango shi har wani murmushi yake fiddowa, ko me yasa shi murmushin ma? Oho, duk da yana ɗan yin kyau idan ya yi murmushi, wata zuciyar ta ce, "Me zai sa ki dinga yaba kyansa Ummu Hani? Kada fa ki manta shi ɗin fa a maksan ɗinki ne, maƙiyinki ne. Me zai sa haka Ummu Hani?" Share zancen ta yi ta fara cin abincin tana satar hararsa ɓoye. Tana gani har ya gama danne-dannensa ya je laptop ɗin. Ya jawo ledar shi ma ya juye abincin a plate ya fara ci. Har ya gama ta ga ya shiga toilet. Ya wanko hannayensa ya fito yana nannaɗe dogayen hannayen rigarsa. Nan ta ga ya buɗe jakarsa ya fiddo da dardumar sallah ya shimfiɗa ya tada iƙama. Ji ta yi gabanta ya buga ya faɗi. Tsananin yunwa har ta sa ta manta bata tashi ta yi sallah ba. Sauri sauri kuwa ta tashi ta yi alwala ta dawo ta fiddo hijab ɗinta wanda ta linke ta mayar cikin jakunkunan ta kabbara sallah ita ma. Bayan ta kalli inda ya kalla, ga alamu nan ne gabas ɗin. Har suka idar da sallar ba a fi mintuna ba suka ji an danna intercom ta wajen gidan. Tashi ta ga yayi ya fita daga ɗakin. Babu jimawa kuwa sai gashi ya dawo ɗakin, ya kira wata da cewa, "Ke fito." Ya koma ya yi ficewarsa shi kuma. Tashi ta yi ta nannaɗe sallayar ta ita ma ta biyo bayansa tana tunanin menene kuma ya faru. A haka har ta sako falon ta ga wasu fararen Turawa su huɗu a zazzaune a kan kujerar falon. Sai murmushi suke yi. Murmushi ta yi musu ita ma tare da gaishe su da yarensu kamar yadda ta ji sun yi mata suma. Mr. Johnson ya dubi Mahabir da sunansa wanda bai fidda shi daga bakinsa sosai ba ya ce, "Mahabir, this fine beautiful lady matarka ne ita?" Ya yi maganar cikin murmushi, da sauran Mahabir suka kalli juna shi da Ummu Hani. A hankali ya janye idanunsa daga gare ta bayan ya ɓalla mata harara a ɓoye ba tare da su Mr. Johnson ɗin sun gani ba. Sannan ya dube shi ya yi murmushi ya ce, "No sir, she's my little sister. Ƙanwata ce itan, amma ta biyo ni ne don ta taya ni yi min wasu hidima na gida shi yasa." Girgiza kai Mr. Johnson ya ce, "Better Mahabbir." Sauke ajiyar zuciya Mahabir ya yi ya furta a zuciyarsa, "Na ji daɗi da Daddy bai faɗa maka ya min aure ba Mr. Johnson." Ji yayin Mr. Johnson ɗin ya sake cewa, "Mahabbir, wannan matata ce ni kuma." Ya nuna wata 'yar farar dattijuwar Baturiya. Sannan ya nuna wani matashin saurayi ya ce, "Wannan ɗana ne Michael, shi ma zai dinga zuwa school ɗin nan taku wacce ka zo domin ta. Kaga za ka samu abokin tafiya kenan ko?" Yayi maganar yana mai sakin 'yar dariyar murmushi. Mahabir ya ce, "Thank you sir." Sannan Mr. Johnson ya sake nuna masa wata matashiyar budurwa wacce za ta girme wa Ummu Hani a shekaru ya ce, "Wannan ita ma ‘'yata ce, sunanta Sarah."
Fatan za ku ji daɗin zama da mu. Murmushi suka yi dukkaninsu suka ce fatan hakansa. Sannan jima sannan suka tashi tafiya. Mahabir ya matso kusa da Ummu kamar gaske ya kama hannunta ya haɗe da nasa ya ce, "Sir, bari mu taka muku ni da little sister tawa." Ya ce, "Okay, thank you so much," suka amsa dukkaninsu. Umma ni kuwa sai ƙoƙarin janye hannunta take yi cikin nasa, amma san Mahabir ya ki bata damar hakan. Rike ta yayi katamau yana murza tattausan tafin hannunta mai ɗumin gaske a cikin nasa ba tare da ya ankara ba. Shi yayi haka ne don ya sanya zukatan su Mr. Johnson tunanin yana kulawa da sister ɗin tasa da kyau. Ya ci nasarar hakan kuwa don matuƙa sun burge su Mr. Johnson ɗin kuwa. Har cikin gidansu su ma suka shiga suka ɗan zauna. Mikel da Mahabir kuwa suna ta hira kamar sun san juna dama. Ita ma Sarah sai faman takalar Ummu Hani take yi da hira, ita kuma ta ki sakin jikinta. Babu zato Ummu Hani ta ji Sarah tare da mata a kunnenta da cewa, "Brother naki is very beautiful, handsome guy. Dan tunda na zo gidanku nike ta kallon brother ɗin naki, ko za ki bani shi mu yi aure kuwa?" Ai nan da nan Ummu Hani ta ji gabanta ya buga, yayi wani irin buga. Ai nan da nan Ummu Hani ta ji gabanta yayi wani irin bugawa ba tare da ta san dalilin hakan ba gare ta. Haka nan dai ta ji ranta yayi mugun ɓaci da maganar da Sarah ɗin ta yi mata game da Mahabir. Har sai da Sarah ɗin ta lura da hakan. Sarah ta ce, "Najeriya ko kuna da kishi haka ne ko? An ce ba ku son a yi mata biyu, da gaske ne ko? Ki faɗa min." Dan sakin wani murmushin dole Ummu Hani ta yi tana ƙoƙarin magana ne ta ji Mahabir ya ce, "Kanwa, ta so mu je gida haka ko?" Da sauri kuwa ta miƙe tsaye tana murmushi, lokaci ɗaya ta ji ta tsargu da kallon da Mikel ɗin ke binta da shi da idanunsa ƙuru-ƙuru kuwa. Ji ta yi Mahabir ya sake riƙo hannunta. Mikel ya biyo su zai raka su kenan suka ji muryar Madam Ikera, wato maman nasu Sarah, ta ce, "Mikel, ka san injin wankin kayanmu ya samu matsala, ka ɗauki kayanmu ka kai wanki kaji?" Haka Mikel ya je ya ɗauko kayan da yawa a cikin katuwar jaka ya fito suka tafi. Har zai wuce Mahabir ya yi sauran ƙoshi ya ce, "Mikel, kawo kayan wankin nan ƙanwata sai ta wanke muku ko?" Zaro idanuwa Ummu Hani da Mikel ɗin suka yi cikin mamaki. Basarwa ya yi, shi kuwa kamar bai gani ba, ya ce, "Kada ka damu, ita haka take, tana son yin wanki sosai, musamman ma idan kayan sawa ne, shi yasa ko a gida ita ce ke mana wankin kayanmu. Wannan ba abin damuwa ba ne." Mikel ya ɗan saki fuskarsa daga mamakin da ya yi, cikin fara ya ce, "Amma ai suna da yawa fa, kuma." Dafa kafaɗarsa Mahabir yayi ya ce, "Wannan ba wai wani abin damuwa ba ne, raba kanka da mutum idan yana son abu, kai dai kawai ka bani kayan, na yi maka alƙawarin za ka ga wankin ku ya dawo gare ku fes nan ba da daɗewa ba. Kai dai ka ba mu kayan kawai ka tafi." Dole Mikel ya sakar masa jakar ya koma side ɗinsu yana ta kallon Ummu Hani da tunani barkatai a kanta. Hada idanuwa suka yi, gani ta yi Mahabir ɗin ya kashe mata ido ɗaya tare da sakar mata wani zazzafan murmushinsa na mugunta ya ce, "Maza yarinya, ɗauko jakar ki biyo ni ciki." Yana gama faɗin hakan ya yi juyawarsa cikin tafiyarsa ta takama ya yi shigewarsa cikin gidan. Da kallo ta bishi na tsabar tausayin kanta. Wannan mutumin wai me yake nufi da ni ne? Yana da tausayi kuwa? Lallai kam ya yi gaskiya da ya tare ta ya ce mata in za su tafi nan ƙasar ta yi saurin gaggawar tanadarwa kanta magungunan ciwuka na damuwa iri-iri. Kenan ba wai zai ƙyale ta ba kenan? Tuno nasihar su Baffa ta yi game da bin miji ya sa jikinta ta ji yayi sanyi nan take. Nan da nan ta share ƙwallo da take zubo mata, ta sa hannuwanta biyu tana jan jakar a ƙasa mai ɗan karen nauyi. Har ta shiga cikin falon nasu da ita, shi kuwa yana zaune a kushin sai jujjuya wayarsa yake yi da yatsunsa biyu yana jiran shigowar tata. Yana ganin ta kuwa nan ya dinga watsa mata wani banzan kallo dan ya kusa minti 3 a hakan. Sannan ya miƙe tsaye ya ce, "Biyo ni." A haka ta bi shi suka bi wajen wata 'yar koridan hanya ta gefen kicin, sai gasu sun ɓullo wata babbar hanya mai fili sosai a wajen. A nan ne ya buɗe jakar kayan wankin ya duba ya ga suna da yawa ba laifi, nan ya ɗibar mata kusan kala 10. Ya dube ta sosai da idanuwansa kaifafa ya ce, "Oya, zo nan maza maza ki fara wanke su tas, ga sabulu da ruwa can a kwantena, ni zan fita yanzu. Kuma kafin na dawo ki tabbatar kin gama wanke su tsaf, idan ba haka ba kin san sauran." Shiru ta yi masa, ya daka mata wata tsawa mai ƙarfi ya ce, "Useless girl, ba da ke nake ba wai?" Da ƙyar ta buɗe baki tana da barbarcewa ta ce, "Eh." Gani ta ya sa hannu ya shafo belt ɗin da ke jikinsa ya saki wani mugun murmushi ya ce mata, "Jiki magayi ne, muddin na dawo na iske ki kin tsaya shiririta baki gama wankin nan ba." Yana gama faɗin hakan ya tsallake ya fita. Da kallo kawai ta bi shi tana jinjina wa ƙin da yake yi mata. Abin har ya kai ya sa wasu su dinga bautar da ita ba ma shi ba. Daurewa ta yi ta fara yin wankin cikin tunani a zuci, tare da rarrashin zuciyarta wacce ke cewa Yanzu Ummu Hani, daga zuwan ki garin nan ko hutawa baki yi ba, zaki hau yin aikin wahala? Fidda komai ta yi a ranta ta ci gaba da wankin nata, inda ma Allah ya taimake ta wankin nasu ba su da dauɗa. Don wasu kayan yadda ka san ba a ma sanya su ba haka suke. Shi yasa nan da nan ta gama wankin ta shanya su akan wayar da ta gani, ta cire hijab ɗinta shi ma ta ɗauraye shi ta shanya tare da barin wajen. Ta nufi hanyar kicin, tana shiga ta ga babu komai a kicin ɗin sai kayan na'ura da ke aiki a ciki kawai. Tsayawa ta yi a wajen kanta ganin yadda rigar jikinta ta jike sosai tana ta dagar ruwa. Hakan ya sa ta ɗan sunkuya ta kakkama gefen rigar inda ya jike tana matsewa. Nan ta sulale ta zauna akan kafafunta tana mai da numfarfashi don ta yi matuƙar gajiya. Da ƙyar ta samu ta miƙe ta koma ɗaki ta cire rigar ta je ta sake watsa ruwa sannan ta yi alwala ta yi sallah. Har aka yi sallar magariba da isha kuwa bata ji motsin dawowarsa ba. Har ta kwanta ta fara gyangyaɗi sai kuma ta tashi ta sa rigar baccinta. Wata riga ce iya ƙugu mai shara-sharan tsiya, sai wani guntun wando wanda iyakarsa saman santala-santalan fararen cinyoyinta. Haka take don ta saba ita ma sam ba ta iya kwanciya da abu mai nauyi. Komawa ta yi ta ƙudindine a cikin bargonta. Babu jimawa kuwa barcin wahalar gajiyar aikin da ta sha ya yawon gaba da ita. Mahabir ba shi ya dawo gidan nan ba sai ƙarfe 11 saura. Kai tsaye shi ma ɗakin ya shigo da wasu ledojin takeaway guda biyu. Ajiye su yayi a wajen gadonsa, ya cire kayansa, ya je ya watso ruwa, ya fito ya shirya a cikin kayan baccinsa. Sai da ya gama turawa Bash saƙo ta cikin laptop ɗinsa, sannan ya koma mazauninsa, ya kai dubansa makwancin da Ummu take. Ɗan tsaki ya ja don hango ta da yi a duƙunƙune alamun barci take yi. Sai dai bai sani ba tun shigowarsa ta farka, don sam ita ba ta da nauyin barci, ko yaya ta ji motsi yanzun nan za ta farka saboda tsabar tsoro. Siririn tsaki ya ja, ya kalli takeaway ɗin da ya yo musu shi da ita, don duk abinsa da ita sam bai yarda ya barta ta zauna da yunwa ba, don shi wannan baya ɗaya daga cikin tsaruwar tsarukansa. Ke, ke, haka ta ji ya fara kiranta da shi cikin dakakkiyar muryarsa. Banza ta yi masa ta ƙara lafewa sosai akan katifarta, tana hango shi can zaune akan gadonsa ta tsakankanin mayafinta. Taɓe baki ya yi ya jawo nasa ya fara ci, sai da ya gama ya je ya wanko bakinsa, zai wuce ya yi kwanciyarsa sai wata zuciyar ke ce masa, a'a Mahabir, ita ma fa matarka ce, kuma tana da haƙƙi a kanka. Ka je wurinta gudun kada ayar Allah ya sauka a kanka na ka ci ka ƙoshi amma baka ciyar da matarka ba. Dan dakatawa ya ɗan sake yi kaɗan kamar mai tunani. Kwata-kwata baya son abin da ke haɗa shi waje ɗaya da ita. Rinsa idanuwansa ya yi kawai ya juya ya nufi inda katifarta yake. Ya tsaya daidai kanta. Ita kuwa tunda ta ga ya nufo ta gabanta ke mugun faɗuwa. Don bata san da wacce ya zo ba kuma. Tsoronta ɗaya ma kada ya zo ya ƙara mata wata gajiyar a jiki ta hanyar dukanta da take tsoron yayi. Amma a saɓanin hakan sai ta ji yana faɗin ke, ke, wai ba na ce ki tashi ba ne? Shiru ta yi sakamakon hakan ma sai wani irin juyi da ta yi lokaci ɗaya ta yakice bargon saman jikinta tana yin wata irin sabuwar miƙa da hannayenta ta alamun barci ya yi mata daɗi kenan. Gabansa ya ji ya yi masa wata irin razananniyar faɗuwa, ya tsira mata idanu kawai, nan da nan kuma da sauri ya ɗauke idanuwansa a kai. Babban burinsa na rayuwa shine ya ga matarsa ta kasance mabociyar yalwataccen jiki, yana matuƙar son mace a haka. Sai dai yau gashi ya samu matar da ta mallake su, amma kash ita ɗin ba wai yana son ta ba ne, ballantana burinsa ya ƙarasa cika gaba ɗaya. Rasa idanuwansa ya yi gam don jin yadda nan da nan jikinsa ya fara canjawa. Cikin dabara ya danne damuwar tasa, saboda Mahabir mutum ne mai ƙarfin sha'awa. Hakan ne yasa kwata-kwata baya kula 'yan mata saboda kar ya kai shi ga aikata alfasha. Ya fi son dai ya tsaya ga matarsa komin nisan lokaci kuwa. To gashi lokacin kuma ya zo, amma kuma baya jin zai iya nuna wannan ƙaramar yarinyar maitarsa. Ballantana har ta zo ta raina shi, daga nan kuma sai girma ya zo ya faɗi. Dakewa ya yi sosai tare da sake kau da idanunsa da suke mugun nacin son ƙara kallon jikin nata. Tashi ya yi ya sa hannunsa a saman kwankwasonsa tare da sake kau da idanunsa da suke ta nacin son ƙara kallon jikin nata. Ganin ta ki tashi ya sa hannunsa a saman kwankwasonta ya matsa mata shi da ƙarfi. Ai kuwa zaburai Ummu Hani ta wuntsulo ta miƙe tsaye gaba ɗayanta tana zaro fararen idanunta fes a fuskarsa, ya kuwa wulla mata harara. Kafin ya ɗauke idanunsa a kanta kuwa sai da ya ƙara kallon jikin nata. Ya salam, abin da ya furta kenan a ransa. Don ganin surar jikinta da ya yi gaba ɗaya a kurkusa da shi sosai, gashi daman rigar bacci ce kawai a jikinta.
Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.